بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المهجرين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Juma'a 13 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan Januwari 2026. Za mu ci gaba da karatunmu kamar yadda muka littafi da muke karantawa sati-sati a wannan masallaci mai albarka, littafi mai taken Ra'aitun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wanda yake karantar da mu kissoshi na magabata wanda Allah ya rabautar da su da ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a mafarki, da kuma abubuwan da ya kai su zuwa ga samun wannan darajar da wannan alfarma. A yau kuma za mu tashi a ƙissa na 27, yadfa'ul miska li Malik ibn Anas. Taken kissan kenan, yana bayar da miski ga Malik ɗan Anas. Kala Abu Abdullahi maula Laisiyin: ra'aytu nabiyya qa'idan fil masjidi wan nasu hawlahu wa Malik ibn Anas qa'imun bayna yadayhi wa bayna yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama miskun wa huwa ya'khudhu minhu qabdatan qabda fayadfa'uha ila Malik wa Malik yanfuruha ala nas. Abu Abdullahi maulan Laisiyin ya ce, na ga manzan Allah yana zaune a masallaci, mutane sun kewaye shi, ma'ana ya gan shi a mafarki kenan, mutane sun kewaye shi. Malik ibn Anas yana tsaye a gaban manzan Allah, manzan Allah kuma da akwai miski a gaban shi, yana ɗauka yana miƙa wa Malik, Malik kuma yana raba wa mutane, yana miƙa wa Malik, Malik yana rabar wa mutane. To wannan kamar mafarkin dilala ne akan hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Imamu Malik yake karantarwa, da kuma kasancewarsa shine limamin Madina, Imamu Daril Hijra, ana kiransa Imamu Daril Hijra, shugaban Madina gabaki ɗaya. Shi yasa mazhabansa tana cikin mafi ingancin mazhaba. Kuma Imamu Malik ya kasance baya karanta wani hadisin manzon Allah sai yana cikin tsarki. Ya kasance idan zai karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya saka turare, ko da hadisi ɗaya ne. Kai akwai wani ruwayan da aka ce wani daga cikin gwamnonin Madina yana magana, he ya ce, hakika mu garin Madina Allah ya jarabce mu da rashin albarkan ƙasa. Imamu Malik ya ce, to wallahi wannan maganan ba za a yafe ta ba sai ya zo an masa bulala a kasuwa. Gwamna fa, wai yana yin bayani ne saboda yanayin garin Madina, ƙasan garin Madina da kuma shuka, yanda ruwa yake, ba ko da yaushe ake ruwa ba. Sai ya ce mu garin Madina Allah ya jarrabi ƙasanmu da rashin, sai ya faɗi wani magana wanda maganan kaman akwai ikhtilal da martaban Madina. Ya ce wallahi ba zan zauna a Madina ba har sai ya zo an hukunta shi akan wannan magana. Sai da ya zo aka masa bulala 40 a kasuwa akan wannan magana. Ya kasance baya ba da hadisi sai yana cikin tsarki ko da yaushe in zai karanta hadisan manzan Allah. Wancan yaron a kai shi gida da Allah, ku je gida, ku je gida. In zai karanta hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yakan zamanto yana cikin tsarki kuma yana cikin kyakkyawan hai'a. To wannan shine adabuhum ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yanda suke ladabi tare da Annabi Muhammad.
To ana kiransa Imamu Daril Hijra sabila da shine babban limamin Madina, wanda Madina bata taɓa ganin malami kamar sa tun bayan wafatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai kuma kissa na gaba 28. Qala Shafi'i rahimahullahu: ra'aytu an-nabiyya qala li ya gulam man anta? Qultu min rahdika ya Rasulallah. Qala udnu minni. فدنوت منه فأخذ من ريقه المبارك وقال افتح فمك. ففتحت فمي فأمر من ريقه على لساني وفمي وشفتي وقال إن بارك الله فيك. الإمام الشافعي الله يقارى مسير ده yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki, sai ya ce mun ya kai yaro, waye ne kai? Sai na ce mishi ni ina cikin jama'anka ne ya Rasulallah. Sai annabi ya ce min matso kusa da ni. Ya ce sai na matso kusa da Annabi Muhammad. Ya ce sai annabi ya ɗauki yawun bakin shi mai albarka, sai ya ce na buɗe bakina, sai na buɗe, sai ya tofa yawunsa a cikin bakina, ya tofa yawunsa a tsakanin leɓɓa na guda biyu, sai ya ce min na tafi, Allah ya min albarka. Ya ce tun daga wannan lokacin sai ya zamanto ƙarfin iliminsa da ƙarfin hazaƙansa da ƙarfin ƙwazonsa yana da ƙarfi, yana da yawa. Wannan dalilin ya sa al'imamu Shafi'i yana daga cikin masu baiwa mai ban mamaki a cikin magabata. Iliminsa yana da ban mamaki da kaifin haddansa. Mashi ake mayar da tarihin farkon wato usulul fiqhi shi al'imamu Shafi'i. Failasuf ne, masanin falsafa ne, masanin hikima ne, masanin hadisi ne, masanin fiqihu ne. Sannan ana mayar masa da abubuwa da dama. Ko abiyat ɗinsa idan kana saurara na al'imamu Shafi'i za ka san kawai ajiyan Allah ne. La takhda anna li makhluqin ala tama'in fa inna rizqaka bainal kafi wan nuni. Shine yake da wannan baitin. Ce la takhda anna li makhluqin ala tama'in, kar ka yarda ka kaskantar da kanka ma wani halitta akan kwaɗayin wani abun da yake hannunsa. Fa inna rizqaka bainal kafi wan nuni, saboda arzikinka yana tsakanin kafin da nunun, yana tsakanin kun fa yakunu ne, arzikinka yana gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Don haka kar ka damu akan abin da yake gurin wani, kai ma abin da Allah ya tanadar maka yana nan yana jiranka. To al-Imamu Shafi'i ne, in ka lura ko cikin bayanansa da ka ga ko yana yawan nakasha tunanin, wato tunani na hankali wanda yake hankali maɗaukaki sosai. Yana yawan naƙasha uqulul bashar a cikin abiyat ɗinsa wanda suke bibiya, wanda yake da alaka da karatu zai na gani. Saboda uqulul bashar kashi uku ne, hankalin mutane guda uku ne. Akwai uqul fa'iqa, akwai uqul mutawassita, akwai uqul saghira. Hankulan mutane guda uku ne. Akwai wanda hankalinsa babban hankali ne. To wanda hankalinsa babban hankali ne, shi yana tattauna afkar ne, yunakishul afkar, yana tattauna tunani ne, yana duba ahdaf ne, yana duba manufa ne. Al'uqulul kabira kenan. Akwai al'uqulul mutawassita, ita kuma tana duba ahdas, me ya faru da wane, me ya jawo wane ya yi nasara, me ya jawo wane ya faɗi, me ya jawo kaza, me ya jawo kaza, tunakishul ahdas. Akwai kuma al'uqulus saghira. Al'uqulus saghira ita ce wanda kullum tunakishun nas, tana tattauna mutane ne, yaya wane yake, a'a me yake faruwa a gidan wane, a'a yaya dukiyan wane, a'a yaya kaza, a yi ta musu, ana rikici akan mutane. To idan muka lura wannan duka yana cikin abubuwa wanda al'imamu Shafi'i Allah ya mishi rahma yana da su a cikin burgamensa na ilimi, tattauna hankulan mutane da faɗin hikimomi na tasliya. Muna tuna wannan hikimar nasa da yake faɗa, yake Rarrashin wanda yake cikin bakin ciki da damuwa. Ya sahibal hammi innal hamma munfarijun abshir bi khairin fa innal farij Allah. Iza bulita fasiq billahi warda bihi innal ladhi yakshifu al balwa huwa Allah. Ya kai wanda kake bakin ciki, bakin cikin ka zai yaye, saboda Allah Ubangiji shine mai yaye bakin cikin kowa. Idan an jarrabe ka, ka yarda da Allah, saboda mai yaye bala'i ba wani bane, Allah shi kaɗai yake yaye bala'i. Wannan abiyat ɗin Imamu Shafi'i ne. Tuna baitocinsa, baitocinsa suna da yawa masu hikima, masu ban mamaki. Na'am. So, kuma yana cikin yawan hikimominsa, za ka ga yana yawan nasa'ih akan mutum ya zamanto ya sayyarar da tafiyarsa zuwa ga manufansa da kuma tunaninsa da kuma yardan Allah Tabaraka wa Ta'ala da nisantar neman gamsar da mutane da gamsar da tunanin mutane. Meye ne wani yake cewa, wani mai hikima ya ce, "La ta'tamid alal nasi kasiran." Ya ce, kar ka dogara da mutane sosai, kana tunanin mutane da su iya zama maka wani abin dogara, abin jingina. Ya ce, saboda idan ka lura, da ka ga har inuwanka idan ka je guri mai duhu, inuwanka yakan rabu da kai, za ka juya ka ga baka ga inuwanka ba. To idan ka shiga cikin ruɗani da rukuki, duk mutanen da kake ganin suna bayan ka, suna kamba maka, suna ziga ka, idan ka je da ka samu mutanen sun watse, ba za ka ga kowa ba. Wa amsalu zalika kasirun min hikami salaf. Irin wannan suna da yawa daga cikin hikimomin magabata. To akwai abin da yake warrasa wa mutum hikima ɗin, kaga mutum ya zamanto mai tsananin hikima. Abin da yake warrasar da haka kuma shine yardan Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sai kuma kissa na gaba, kissa na 29. An Hisham ibn Umara qala, sami'tu al-Mutawakkil ibn al-Mu'tasim yaqulu, wa hasrata ala Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, kuntu uhibbu an akuna fi ayyamihi فأراه وأشاهده وأتعلم منه، وإني رأيت النبي في المنام وهو يقول: يا أيها الناس، إن محمد بن إدريس المطلبي قد صار إلى رحمة الله وخلف فيكم علما حسنا فاتبعوه تهتدوا. Daga Hisham ibn Umara ya ce, na ji Al-Mutawakkil ibn Al-Mu'tasim yana cewa, wayyo bakin ciki na akan Al-Imamu Shafi'i. Na zamanto ina, me yasa kuke surutu a cikin masallaci? Inda magana, wanda zai magana ya je waje a yi magana. In muna karatu ba mu son mu ga wani yana surutu. Ya ce, uhibbu an akuna fi ayyamihi, ina son na zamanto cikin, ina ma na rayu cikin kwanakin shi. Fa arahu wa ushahidahu, in gan shi, in gana da shi, wa ata'allama minhu, in koyi karatu daga gurin shi, shi Imamu Shafi'i. Fa inni ra'aytu nabiyya, domin na ga manzon Allah fil manam, a mafarki, wa huwa yaqulu, yana cewa, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna Muhammad ibn Idris al-Muttalibi qad sara ila rahmatillahi. Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i ya koma zuwa ga rahman Allah, wa khallafa fikum alaman hasanan, ya bar wani dutse mai kyau, ma'ana mazhabansa kenan, fattabi'uhu tahtadu, ku bi wannan tafarkin za ku samu shirya. Shi yasa idan aka zo aka ce an rushe mazhaban Imamu Malik, an rushe mazhaban Imamu Shafi'i, an rushe mazhaban Imamu Ahmad ibn Hanbal, an rushe mazhaban Imamu Abu Hanifa, to an ce wa mutane su je su koyi addini a gurin wa kenan? Ai su ne ainihin wanda suka yi addinin, suka fahimci addinin, suka bauta ma addinin, suka nemi ilimin addinin, suka yi tadwini, suka rubuta fiqhun addinin. To an ce Imamu Shafi'i shi ba wanda za a ɗauki addini a gurinsa ba ne. A'a, kawai ma ana ganin su kaman gumaka ne, su Imamul Bukhari da Muslim. To wannan maganan kuma kaga babu wanda yake ɗaya faɗi wannan sai wanda kwakwalwarsa ma da akwai rashin lafiya a cikin ƙwaƙwalwa. Su ne wanda suka yi addini ma aiki ma addini da kyau, kuma idan an rushe mazhabansu, an rushe manhajinsu, wajen da suka karantar da mutane, suka ɗaura mutane akan fahimtar addini, gaskiya an yi rauni ma addini, raunin da la yultam.
Albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kun san abubuwa da dama mutane ba su san waɗannan abubuwan ba ne. Yana daga cikin abin da yake tauyaya mutane rashin sanin Allah da kuma rashin sanin sharrin rai da yadda za a guje ma rai. Cutukan rai ya fi cutukan jiki hatsari. Cutukan rai ba, cutukan jiki a ce maka hepatitis, a ce maka HIV, a ce maka duk waɗannan munanan cutukan, to cutukan zuciya da cutukan rai ya fi cutukan jiki muni. Shi yasa da aka ga sufanci ya mayar da hankali ne duka gaba ɗaya wajen kula da cutukan zuciya da cutukan rai, domin mutum ya magance waɗannan cutukan ya samu tafiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Menene al-Imamu Zahabi yake faɗi cikin Siyarwa Alamin Nubala? Yana cewa duk wanda saba ma Allah da yake yi yana da alaƙa da sha'awa ne, to a tsammata masa zai iya samun gafaran Allah. Amma duk wanda saɓansa da Allah ya zamo cikin girman kai ne, da girman kai ga barin karɓan gaskiya, ya ce to wannan ana ɗeba tsammanin da wuya ya samu shiryewa. Ya ce saboda shaiɗan ya saba ma Allah ne da girman kai, Allah sai ya kore shi, ya yi fishi da shi, ya la'ance shi. Amma Adamu alaihi salam ya saba ma Allah ne da sha'awa na ɗan itace, ya ci ɗan itacen, amma Allah ya gafarta masa. Amma shi shaiɗan da ke girman kai ya yi ma Allah, Allah sai ya rufe masa ƙofar shirya. Saboda haka idan ka ga mutum yana saba ma Allah ta hanyar sha'awa kuma ana masa wa'azi yana jin wa'azin, zai iya shiryuwa. Amma mai girman kai da wuya ya shiryu. Saboda Allah yana cewa sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Dan kawar da ayoyina, dan kawar da gaskiya ga barin waɗanda suke girman kai ba tare da wani dalili ba. Ko sun ga gaskiya ba za su ɗauka ba. Ko sun ga gaskiya ba za su ɗauka ba. Ka lura mafi yawan wanda suka halaka, abin da ya halakar da su me? Abin da ya halakar da su girman kai ne. Abin da ya halakar da su ruɗuwa ne da rai. Abin da ya halakar da su jiji da kai ne da ganin cewa sun fi wani. Me Fir'auna yake cewa, yake takama, yana cewa alaysa li mulku Misra. Wannan alaysa li mulku Misra ne menene? Girman kai ne da gurur. Shaidan me yake cewa? Ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ni na fi shi. Kaga wannan ana khairun minhu girman kai ne da al-ijabu min nafs. Me ya karu ne yake cewa? Inna ma utituhu ala ilm. An bani ne ko saboda ilimin da nake da shi. Kaga yana jayayya da Allah, yana ganin cewa shi wani ne, sai ya halaka. To haka da aka ga suna da yawa irin wannan. Menene sahibul jannati ne yake faɗa na cikin suratul Kafi da Allah yake faɗa mana? Yana ce ma azunnu an tabida hazihi abada wa ma azunnu sa'ata qa'ima wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Wannan arzikin ba dai kare ba har abada. To ka san akwai rudin da yakan samu mutum har mutum yana jin cewa shi fa ba dai yi talauci ba har abada. Waye kai? Kai ba kowa ba ne. Shi yasa waɗannan abubuwan guda huɗu suna daga cikin munanan cutukan rai wanda suke halakar da mutum, wanda sharrin wannan cutukan ya fi sharrin cutukan jiki. Girman kai, jayayya, rudi, hasada. Waɗannan abubuwan suna cikin abin da suke nisanta mutum da Allah, kuma suna cikin cutukan rai wanda in ka ga mutum yana da wannan abin to gaskiya sai an yi da gaskiya samu maganin da zai warkar da shi. Saɓan Allah da take sa mutum ya kaskantar da kai ya fi ibadan da take sa mutum ya yi girman kai. Wani za ka ga yana ibadan Allah bai karɓi ibadan ba saboda girman kan da yake cikin ransa, yana jin ya fi mutane, shine shiryayye, waninsa halakakke ne. Wani kuma na saba ma Allah amma Allah na son sa saboda a ransa yana jin cewa shi kaskancaccen bawan Allah ne, mai rauni, mai neman yardan Allah, mai neman luɗufi a gurin Allah. To duka mutane haka ya kamata su zamanto, su bauta ma Allah da kaskantar da kai, su bauta ma Allah da inqiyadi, su bauta ma Allah subhanahu wata'ala da khushu'i, su ji cewa ba ibadarsu ba ne da ya tseratar da su. Abin da zai tseratar da su shine tsayuwa a bisa dokokin Allah da dokokin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira.
Sai kissa na 30, sa'altullaha Allah yuhasibahu. An Abi Bayan al-Asfahani قال رأيت النبي في النوم فقلت يا رسول الله، محمد بن إدريس الشافعي ابن عمك، هل نفعته بشيء أو خصصته بشيء؟ قال نعم، سألت الله ألا يحاسبه. فقلت بماذا يا رسول الله؟ قال إنه يصلي علي صلاة لم يصلي بمثلها بمثل تلك الصلاة أحد. فقلت وما تلك الصلاة يا رسول الله؟ قال كان يصلي علي اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. Wannan wato kissa ne mai girma. Annabi ne ya yi addu'a akan Allah kar ya yi hisabi ma al'imamu Shafi'i. Annabi ne ya masa addu'a. Abu Bayan al-Asbahani shi ne ya ce na yi mafarkin Annabi Muhammad. Da na yi mafarkinsa sai na ce ya manzan Allah, Muhammad Ibnu Idris ash-Shafi'i ɗan baffanka ne, shin ka amfane shi da wani abu? Shin ka keɓance shi da wani abu? Annabi ya ce ƙwarai da gaske, na roƙi Allah, Allah kar ya yi masa hisabi ranar alkiyama. Sai ce to ya Rasulallahi, me ya maka wanda har ka mishi wannan addu'a? Ya ce ya zamanto yana yi min salatin da babu wanda ya taɓa min irin wannan salatin. Sai wani salati ne? Ce shi ne Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kullama zakarahu zakirun. Allah ya yi salati ma Annabi Muhammad duk lokacin da masu ambato suka ambace shi, wa ghafala an zikrihi al-ghafilun. Allah ya masa salati duk lokacin da wanda ba su ambace shi ba masu karafkana. Wannan babban salati ne. To kaga za mu fa'idantu da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana amfanar da mutane. Annabi Muhammad yana taimakon mutane lokacin yana raye da lokacin da baya raye. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana amfanar da halittu gaba ɗaya, har mala'iku da annabawa da wanda ba su ba. Mala'ika Jibrilu alaihi salam ya tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko annabi ne ya tambayi Jibrilu ya ce shin Rahman da Allah ya turo ni da shi wani abu ya same ka? Ya ce wallahi kafin a turo ka ina tsoron ƙarshe na, amma bayan an turo ka sai na amince da yaban da Allah ya mun, ya ce mun muɗa'in samma amin, kuntu qablaka aksha aqibati fa'tamantu bi sana'illahi alayya ba'da bi'isatik. Da Allah Ubangiji ya ce muɗa'in samma amin, ya ce kafin a turo ka ina tsoron ƙarshe na yaya zai kaya, amma bayan an turo ka sai na amince da yaban da Allah ya mun. Ya ce mun ni muta'in ne samma amin. Sannan idan muka duba sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai sahabin da annabi ya ce mishi ka roƙe ni duk abin da ka ga dama zan maka. Ya ce ya Rasulallahi, to ina son kalamin ce mun in zamo mai maka rakiya ranar gobe alkiyama. Annabi ya ce to an gama, kawai ka taimake ni da yawan yin sujuda da yawan yin ibada da sallah. Annabi bai ce ba zan iya taimakon ka ba. So gashi wannan ru'uya aka yi da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aka tambaye shi yaya Imamu Shafi'i yake. Annabi Muhammad ya ce Imamu Shafi'i na masa damanan ya shiga aljanna babu hisabi. Ce me yasa? Ya ce ai ya zamo yana min salati da salatin da babu wanda yake min irin wannan salatin, shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kullama zakarahu zakiruna wa ghafala an zikrihi al-ghafiluna. Allah ya yi ma annabi salati duk lokacin da masu ambatansa suka ambace shi, duk lokacin da wanda suka rafkana suka rafkana ga barinsa, Allah ya yi ma Annabi Muhammad salati. Shi yasa a mazhaban al-Imam Shafi'i suna ganin wannan salatin ita ce ta fifici kowace salati, saboda salatin al-Imam Shafi'i ne. Littafinsa na wanda ita ce al'umda a mazhaban Shafi'iyya, da wannan salatin ya buɗe littafi ɗin. To kaga za mu fa'idantu da cewa annabi yana taimakon mutane, annabi yana taimakon halittun Allah, yana raye da baya raye, saboda Annabi Muhammadu da rayuwansa da wafatinsa amfaninsa duk ɗaya ne.
Ba wani abin da yake tauyaya cikin matsayinsa da girmansa da makaminsa, ko yana raye ko baya raye. Duk abin da zai iya yi yana raye, to yana nan, wa alamu anna fikum Rasulallah, yana nan yana kallon al'ummansa, ana bidilto masa da ayyukan al'ummansa, yana jin daɗi idan mutum ya yi aiki mai kyau, yana neman gafara ga wanda ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Muhammadu ba zai gushe ba, yardajje ne a gurin Allah, mai ceton al'ummansa ne, mai bayarwa ne, baya yankewa, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk fitintunun da yanzu ake fama da shi, ake samun mutanen da suke fitowa suke da baka a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba abin da ya kamaci mumini face sai dai ya je ya ta neman gafaran Allah, ya ta neman gafaran Allah. Wani abun ba ka so kunnen ka ji ba, wani abun idan ka ji ma da ka ma rasa me ma za ka ce akan abun. Wani abun in ka ji ma ba ka so wani ka ma ya ji wannan maganan ba, saboda munin maganan da hatsarin maganan. Sai dai mutum ya kafa kafa da imaninsa, ya yi ta roƙon Allah, Allah Ubangiji ya yafe mana gaba ɗaya, Allah ya kiyaye mana imaninmu, Allah kar ya kama mu da abin da wawayenmu suke aikatawa, albarkan manzon Allah. Mutum ya yi iya ƙoƙari a rayuwa ya samu ya yi abin da zai yi. Rayuwa ba ta da tsawon da zaka ce za ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Idan ka kama hanyar tafiyanka cikin rayuwa, ka fuskanci abin da ka fuskanta kawai, ka bar juye-juye, ka bar waige-waige, ka sa kanka a gaba, ka nemi yardan Allah. Kar ka cutar da wani, kar ka zagi wani, kar ka ƙulla makirci ma wani, kar ka yi hasada ma kowa. Dan abin da zai warware maka naka tafiyan, ya warware maka naka alkhairin, shine kai kana ƙoƙarin warware ma wani alkhairinsa. Man asha bil makri mata bil faqri, wa man asha bi husnin niyyati anqazahu Allahu min kulli baliya. Wanda ya rayu yana makirci, to shi Allah ba zai bar shi yayi nasara ba. Wanda ya rayu yana da kyakkyawan niyya, duk fitina Allah ba zai bari fitinan ya cutar da shi ba. Duk yanda za a taru don a cutar da shi, Allah ba zai bari ba. To ka kama hanya ka yi ta tafiyanka. Rayuwa ba ta da tsawon da har zaka ce za ka yi komai. Kawai ka kama tafiyanka, ka bar waige, ka bar juyowa. Idan ka yi nasara, fatabarakallahu, dama alhamdulillah, haka, haka kake zato daga gurin Allah. Kamar yadda menene mai yaban Ibnu Nasir ya ce, fa in ihtazat bil gunmi fa hiya hariyatun wa in ikhfaqat yawman falastu bi awhadi. Idan raina ta yi nasara ta samu abin da take nema, to ta cancanta. Idan na taɓe ban samu abin da nake nema ba, ba ni kaɗai ba ne wanda na fara fitowa ina da barbaru, ina kama hanyar neman nasara a rayuwa kuma ban samu abin da nake nema ba. Amma alal aƙalli na share ma wani hanya, kuma shi ma zai zo ya bi wannan hanyar ya gane akwai wani wanda ya taɓa bin wannan hanya ya yi ƙoƙari. Ba a samun alkhairi ana bacci, ba a samun alkhairi ana rafkane, ba a samun alkhairi da zace-zace da wasuwasi da kokwanto. Duk wanda kaga sun samu alheri, kyakkyawan niyya da kyakkyawan azama da kyakkyawan ɗamara da kyakkyawan nufi shine ya kai su zuwa ga abin da suka samu. Mutum baya samun abin da yake nema yana bacci, sai ya tashi daga bacci. Walawil fata yulfi bi ma'awahu almuna ma jawaza darba mri'ul qaisir radi hatta suqa min ali qaisar shurbatan naqahad hashahu fabata ghayru muwassidi. ولما تجشم في البحار شدائدا سيف ليقطع هامة المتمرد حتى استقى من آل قيصر شربة نقعت حشاه فبات غير موسد. Duk magabata a tafarkin gwagwarmaya suka ƙara rayuwansu. Da mutum yana samun burinsa a ɗaki yana bacci, da Imru'ul Qais bai je ya gamu da mutuwansa a hanya ba, har sai da aka shayar da shi abin da ya sha daga Alu Kaisar, wanda shine dalilin mutuwansa, wanda ya mutu ba da matashi ba. Da Saifu bunu Ziyazin bai fita gwagwarmaya ya yi yaƙi ba, har sai da ya raunata abokan gaba ya yi nasara, ya shayar da su takwabi ƙiran Hindu. To haka dai. Azaimul minani ala qanatiril mihan, manya-manyan kyauta suna kan tsandauri na manya-manyan jarrabawa. Don haka Allah Ubangiji ya sa mu nasara, Allah ya taimake mu. To kaga abinda manzon Allah ya ce, Ya lamunce ma al-Imam Shafi'i. Kuma kaga za mu fahimci falalan salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga wannan hadisin, domin Annabi ya ce ya yi damana ma al'imamu Shafi'i ne da ba za a mishi hisabi ba, zai shiga aljanna, saboda salatin da yake yi ma Annabi na kullama zakarahu zakiruna wa ghafala an zikrihi al-ghafilun. Don haka ka riƙe wata salati daga cikin salatai, ka dimance ta, ka samu izini akan wannan salatin. Misali, Salatul Fatihi lima ughliqa. Salatul Fatihi lima ughliqa tana da damana daga gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar ka tsaya kana sauraron wanda da su ce maka Annabi bai yi Salatul Fatihi ba, kaza kaza. Yanzu wannan salatin na al-Imam Shafi'i wanda aka yi ru'ya da manzon Allah, Annabi yana ce ya yi damana ma Shafi'i zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba saboda wannan salatin, ba ta cikin sigogin salatin da aka ji daga bakin manzon Allah, kuma tana nan salatin al'imamu Shafi'i ne, kuma ana karanta salatin. Kuma kai a gurin Shafi'iyya ma wannan salatin ta fi kowace salati. To idan an ce maka Salatul Fatihi lima ghuliqa daga manzan Allah aka samu, wani ya zo yana shigo maka da wasu maganganu a kunnanka, kar ma ka saurare shi, ballantana ya yi tasiri cikin imaninka. Saboda a Salatul Fatihi sunayen Annabi Muhammadu guda 10 ne a cikin Salatul Fatihi, sunaye daban-daban. Amma da aka samu wani zindiki sai ya zagi Salatul Fatihi, kuma a ciki akwai sunan Annabi Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sunan Annabi ne. Al-Fatihi lima ughliqa, sunan Annabi ne. Wal khatimi lima sabaqa, sunan Annabi ne. Nasiril haqqi, sunan Annabi ne. Wal hadi ila siratika, sunan Annabi ne. Duk waɗannan sunayen Annabi Muhammad ɗin da aka samu, Alkur'ani ma ya tabbatar da sunan wa Annabi Muhammad, kuma duk suna cikin Salatul Fatih. Al-Fatih lima ughliqa, Annabi Muhammad wa al-Fatihu ne. Al-Khatimu lima sabaqa, Muhammad sayyidina Rasulullahi al-Khatimu ne. Nasiril haqqi bil haqqi, an-Nasiri ne. Amma ake amfani da jahilcin mutane sai ana ɗura musu guba a cikin zuciyarsu, ana sa su suna zagin manzan Allah, wai da sunan suna faɗa da wani shehi daga cikin shehunai, kuma alhali shehin duk abin da ya samu daga gurin Annabi Muhammad ya samu. Ba a auna abin da ya zo da shi aka ga ya warware shari'a ba, ba a auna ba. Me ya warware shari'a cikin lafazan Salatul Fati? Babu ko ɗaya. Sai yabo da kirari ma Annabi Muhammadu ma da aka ce haƙƙa ƙadrihi wa miqdarihi azim. Kuma ba a samu waɗanda suke ƙaryata waɗannan salatan annabin suna wannan su'ul adabin ba sai a wannan ƙarnin da muke ciki, wannan shekaru 100 da muke ciki na yanzu. Amma magabata gaba ɗayansu ba a samu wani wanda ya hana a yi ma Annabi Muhammadu salati ko a yabi manzan Allah da wata salati ba, ba a samu ba wallahi. Imam al-Jazuli ya tattara duk salatan da aka yi gabaninsa a cikin Dala'ilul Khairat, hadda Salatul Fatihi a ciki, hadda salatan da aka samu an rubuta salatan ne da alƙalamin ƙudura. Dan kaman Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bahri anwarika wa ma'adini asrarika wa lisani hujjatika wa arusi mamlakatika. Wannan salatin fa an gani ne a rubuce a jikin dutse, yana rubuce shi wannan salatin a rubuce a jikin dutse da alƙalamin, wato kawai yana rubuce ne, ba wani ne ya rubuta ba, kawai daga Allah ne. An ce maka iya mutane ne suke yin salati ma Annabi Muhammadu ko suke tsutsa a cikin teku yake yin wannan addu'an. Aka ce ɗaya daga cikin magabata yake faɗan an ji tsutsa yana yin wannan salatin, yana wannan tasbihin, Allahumma menene salli ala sayyidina Muhammadin, ko wani salati ne kuwa, alhamdulillahi allazi khalaqani wa fil bahri askanani wa min rizqihi lam yansani Allahumma kama lam tansani fala tansa ummata Muhammadin. Aka ce tsutsa ne a ƙarƙashin teku yake yin wannan tasbihin ma Allah, yake yin wannan salatin, yake neman wasila ga Annabi Muhammad. Saboda haka duk wannan abubuwan da suke kwaranyar da imani, suke gudanar da imani, wallahi kar kuna ji, kuna nisantansu. Fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadisin ghairi. Kar ku zauna kuna ji, zai warware muku imaninku silla silla. Sai idan sun bar wannan abin sun shiga wani abu, to kwa iya zama da su. Saboda haka Allah ya ƙara mana san Annabi Muhammad. To wannan salatin na Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kullama zakarahu zakirun wa ghafala an zikrihi al-ghafilun. Na gani a cikin wani littafi daga cikin littattafan magabata yana ce idan mutum ya karanta wannan salatin kullama zakarahu zakirun wa ghafala an zikrihi al-ghafilun, ya karanta shi sau 1000 ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya yi tawassuli da wannan salatin da abin da wannan salatin yake ɗauke da shi, ya roƙi Allah akan wani damuwan duniya, to zai ga abin mamaki. Kuma kun ga gashi mun gani salati ne na al-Imam Shafi'i, Allah ya ƙara mishi rahma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kullama zakarahu zakirun, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kullama ghafala an zikrihi al-ghafilun. Saboda haka shi ma wannan salatin mu riƙe shi. Akwai salatin da Sheikh Ahmadu Tijani yake yi gabanin Annabi ya mayar da shi kan salatul fatihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adadal musallina alaihi, ko adada man salla alaihi min awwalid dunya ila akhiriha, ko wa adadi man lam yusalli alaihi. Wani sigan salati ne dai. Allah ya yi ma Annabi salati adadin yawan salatin da aka mishi kafin duniya. Allah ya yi ma Annabi salati adadin salatin da mala'iku suka masa. Allah ya yi ma Annabi Muhammad salati adadin kaza. To yana cikin wannan salatin ne sai kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya masa izinin ya koma karanta Al-Fatih lima ughliq. Kuma gashi duk hadisan nan da muke karantawa ana faɗa mana magabata da suka yi ruƙuya da Annabi Muhammad, Annabi ya ce su riƙe kaza, su bar kaza, su yi kaza. Kun ga wannan ma ya nuna mana salati ne na Imamu Shafi'i. Dalilin wannan salatin Annabi Muhammad ya ce ya lamunce masa zai shiga aljanna babu hisabi. Mu kuma mun yarda, ba mu inkari, kuma muna roƙon Allah kar ya saka mu cikin waɗanda suke inkarin. Allah Ubangiji ya mamu abin da yake bayar ma wanda ba su inkari, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaman dai lokaci yayi. To Allah ya taimake mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya taimake mu, ya kare mana imanin mu. Duk wannan fitintunu da suke faruwa, Allah Ubangiji ya sa ba zai shafe mu ba, da mu da iyalanmu da zuri'anmu. Fitintunu iri-iri, fitintunun masu ɓatanci ga Annabi, fitintunun masu ƙaryata hadisin Annabi, fitintunun masu kaza, masu kaza, masu kaza, gashi nan iri-iri, na yau daban, na gobe daban, kuma sunna ce na rayuwa. Tuntuni ana samun waɗanda suke wannan ta'addancin suke shige gona da iri. Kuma Allah baya kama wani da laifin da wani ya aikata. Allah taziru waziratun wizra ukra wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Wani Allah baya kama shi da laifin wani. Na haka muna roƙon Allah, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana. Amma duk yanda mutum ya zauna ya tuna da baya, wallahi sai mutum ya yi burin a yi ruwayinin ɗinsa a mai da shi baya, ina ma a baya ya rayu. Saboda kullum yau da gobe suna shuɗewa, fitintunu suna daɗa fitowa, suna ƙaruwa, shubuhohi da fitintunu suna ƙaruwa waɗanda suke rushe imani, suke rushe addini. Shi yasa duk lokacin da mutum ya zauna yana tunani, sai zikirayat ɗinsa sun ɗauke shi sun ce mishi dama a mayar da shi zuwa ga shi ainihinsa daɗin shi, ba wai yanzu ba, saboda fitintunu yadda suke ƙaruwa. Sai ina ma a mayar da ni, alalaita shababa ya'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashibu. Ina ma a she ƙuruciya ya dawo, in ba shi labarin abin da furfura ya kawo mun na fitintunun zamani da rayuwa. To Allah ya fi mana albarkan manzan Allah. Za mu ba da addu'a kamar yadda muka saba bayarwa daga ƙarshe. Sunan wannan addu'a du'a'ur rahma, addu'an jin kai. Allahumma inni as'aluka rahmatan tutam'inu biha qalbi, wa hudan yuniru darbi, wa afwan yaghsilu zunubi, wa rizqan yughnini, wa sabran yuqawwini, wa imanan yusabbituni, wa shukran yarfa'uni. Wannan addu'a ne daga cikin addu'o'in da magabata suke yi wanda suke kiransa da du'a'ur rahma, addu'an rahma, addu'an da Allah Ubangiji yake amsawa ga wanda ya roƙe shi da shi. Shine Allahumma inni as'aluka rahmatan tutam'inu qalbi. Ya Allah, ina roƙonka rahmanka wanda da ka nitsar da zuciyana da shi. Wa hudan yuniru darbi, Ya Allah, ina roƙonka shiriyan da zai haska min tsaran hanya na. Wa afwan yaghsilu zunubi, ya Allah, ina roƙonka afwan da zai wanke zunubaina. Wa rizqan yughnini, ya Allah, ina roƙonka arzikin da zai wadatar da ni gabarin kowa. Wa sabran yuqawwini, ya Allah, ina roƙonka haƙurin da zai ƙarfafa gwiwa na. Wa imanan yusabbituni, ya Allah, ina roƙonka imanin da zai tabbatar da ni. Wa shukran yarfa'uni, ya Allah, ina roƙonka godiya wanda zai ɗaukaka ni. To wanda ya riƙe wannan addu'an yana karanta shi akan buƙatunsa da damuwoyinsa sau uku ko sau bakwai ko sau 11 ko sau 101 ko duk dai adadin da ɗaya zai ƙaru a gaba, to insha Allahu zai samu muwafaƙa da taisiri da luɗufi daga Allah. Sunan addu'an du'a'ur rahma. Allah ya ji kanmu. Ya rahmatallahi inni kha'ifun wajilu, ya ni'matallahi inni muflisun ani, wa laysa li amalun alqal alima bihi siwa mahabbatika al-uzma wa imani, fakun amaniya min sharri al-hayati wa min sharri al-mamati wa min ihraqi jismani, wa kun ginaya alladhi ma ba'dahu falasun, wa kun fakakiya min aghlali isyani. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin fatihil khatim. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.